Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gura. Kashi na 104. Sanda suka hawo sama, ɗakin Iyami suka nufa, sanar masa sun dawo, sai kuma su yi masa sai da safe. Suna shigowa Iyami da Uwani suka amsa sallamar da suka yi. Iyami na kallon Aya da ta yi wani haske mai ɗaukar ido. Ta ce, "Kun dawo?" Aya ta gyaɗa kanta ta ce, "I." Iyami ta ce, "Sannan kun sha zama." Aya na sauke ajiyar zuciya ta ce, "Iyami, ni dai sai da safen ku. Bacci zan je na yi, gobe da safe ina da fefa." Addu'a suka yi mata har sun tashi za su fita. Uwan ta ce, "Ab, Aisha ta zo, na manta ban sanar maki saƙon da aka bani ba wallahi tuntuni." Dawowa Aya ta zauna. Uwan ta ce, "Ni kuwa ina wannan kawar taki? Wata wacce kika ce abokiyar zaman ki ce a can Kano, matar Usman ko?" Da mamaki Iyami ta ce, "Ta yi ba?" Uwan ta ce, "Ƙwarai ko ita, wallahi gurin shekara kenan. Ina jin ta zo ta garin namu gurin Aishatu, sai ta zo ta iske ba kwanan dukanku. Da za ta tafi ta bar min saƙon wasiƙa, ta ce don Allah idan kun zo na baki. Garin yaya ko sama ko ƙasa na manta inda na jefa ta. Gaba ɗaya Allah ya mantar da ni zancen, kuma ba mu yi maganar ba da koko a waya. Sam na manta da ita, sai gurin bincike ina gyare-gyare kafin tahowar nan tamu na gano ta. Yanzu ma Allah ne ya sa zan tuna da haka. Da haka za a gama bikin nan mu tafi ban isar da saƙon ba. Amana amana na yi wasa da ita. Allah ka yafe min." Tashi ta da hanzarinta ta janyo jakar kayanta da ke cikin closet ɗin Iyamin. Cikin ƙaramin aljihu ta gano takardar da ta tusa ciki. Ta ɗauko tana faɗin, "Duba wannan ki gani, ita ce ko?" Aya ta kalli from ta yi ba. Murmushi ta ce, "I, shi ne." Uwan ta ce, "Yauwa, gashi to, saƙo maƙoƙo mai hana kwanciyar kabari. Yau dai Allah ya taimake ni na sauke nauyin nan." Karɓa Aya ta tana ɗan murmushi, sannan ta musu sallama ta fita. Dan tuni Banafsha ta riga ta ficewa. Sannan ta shigo bedroom ɗinta bata samu Banafsha ba. Ta yi tunanin ta shiga wanka ne. Zauna ta yi saman sofa tana kallon leta tana tunanin ta yi ba da kyawawan halayenta. Wani irin ƙaguwa ta yi da son ta buɗe takardar ta ga me aka rubuta a cikin. Da sauri ta shiga warwarewa tana sakin ajiyar zuciya da tuna last time yanda suka rabu, kowa rai babu daɗi tsakaninta da ta yi ba. Wancan ɗinta ta shiga bi da ido tana karantawa. "Assalamu alaikum sis, how are you? Ya Iyami, ya rayuwa? It has been a while tunda na tafi wancan ranar ba mu sake haɗuwa ba. Babu neman juna, mun watsar da zumunci. I'm so sorry. Na san na yi miki laifi wancan ranar. Na kasa tsayuwa na fahimce ki, ki yi haƙuri. Wallahi sai daga baya sannan na gane ni ce ban kyauta ba. Forgive me please and let bygone be bygone. Mu gyara matsalar da ya shigo tsakaninmu. Insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Na daɗe ina ta so na zo na gaida Iyami da kuma ba ta haƙuri, amma Allah bai nufa ba sai yau. Sai kuma na zo na samu labarin ba ta nan, kuna tare da ita a FCT. An baba uwani ma ta sanar min ta jima ita ma ba ta garin. Dan Allah idan kin shigo Kano ki zo, akwai maganar da nake so mu, ko ki kira ni biya my details. I really really miss you. Hope zaki yafe min. Ki gaida min Iyami da kowa dan Allah. Your sister Yiba." Murmushi ne ya kubuce mata, da sauri ta ɗauki wayarta da ke kashe ta kunna. Yana gama booting kafin ta wani abu, message ɗin Dr. Adil suka fara tseren shigowa. Murmushi ta saki bata tsaya dubawa ba, sanin ba zai wuce akan samunta a waya da bai ba yinin yau duka. Ta shiga kwashe lambar da ta yi ba ta ajiye mata. Hannunta har rawa yake ta aika mata kira. Ringing biyu tana cikin addu'ar Allah ya sa ta amsa, sai kuwa ta ji muryarta ta ɗauka. Da sallama. Ai Aya bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Da sassanyen yanayinta bayan ta amsa sallamar ta ce, "Sunana Aisha Ayatullah." Wani irin ihu murna ta yi bata ta ce, "Sis, kina lafiya? Ya Abuja? Ya Iyami da mam?" Aya na sakin murmushi ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah. Ya Kano? Ina mai illo?" Ta yi bata ce, "Komai lafiya. Tunda kika tafi shiru, ina ta jira na ga ya zaki neme ni, sai kuma na ce ai fushi kike da ni ma ba za ki zo ba." Aya ta ce, "A'a wallahi ni ban yi fushi da ke ba. Akwai wani zuwa ma da muka yi da mam, na ce zan je gurinki. Muka zo ba mu same ku ba. Apartment ɗinku a rufe. Think za a yi 2 years and half." Ta yi ta ce, "Allah sarki, ai ko ina jin lokacin da aure na mutu ne." Zazzaro ido Aya ta ce, "Auren ki ya me?" Ta yi ta ce, "Ke dai bari, ai akwai labari. Sai ranar da Allah ya sa muka haɗu.
Amma na dawo babu jimawa don ina jin zan kai shekara 2 a gidanmu. Muna ta fama akan zancen ƙarin auren nan. Shi bai damu ba, yan uwansa suka sako na gaba. Sai da suka sa ni komawa gida hankalinsu ya kwanta. Amma alhamdulillahi komai ya farko ya dawo da ni ɗakina. Aya kamar za ta yi kuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne?" Ta yi ta ce, "Ki bari ki dai sis. Kuma alhamdulillah tunda abin da suka so bai faru ba. Yaushe za ki shigo gari? Na sare da ganin ki fa." Aya tana ɗan marmashi ta ce, "Idan na ce maki zan zo Kano yanzu, wallahi na yi miki ƙarya. Dan magana da muke ɗin nan da ke aure na saura 3 days." Amma makance mai cakuɗe da murna ta yi bata ce, "Dan Allah fa sis." Aya ta ce, "Kin san dai ba zan faɗa maki ba daidai ba." Ta yi bata ce, "Alhamdulillah, Allah ya sa gidan zaman ki ne, Ubangiji ya sa har tsufa." Aya na dariya ta ce, "You didn't ask me waye angon?" Ta yi bata ce, "Ke dai bari, murna ta hana ni na tambaya. Wallahi ji nake kamar zan tashi sama ne. Wani ɗan aljannan ne zai mun wub da ke?" Aya na dariya ta ce, "Kin tuna da dakta ɗin da ya duba ni lokacin da na fama da yoyon fitsari?" Tayyiba ta ce, "Ina zan manta da shi kuwa, Dr. Adil ko?" Aya ta ce, "Sure." Cikin tarin mamaki Tayyiba ta ce, "Sis, ai na kuka haɗu? Dama ya san ki ne ko ya yi bincike ne akan ki?" Aya na dariya ta ce, "Yaron aminin daddy na ne. Ke dai sai mun haɗu za ki ji komai. But na san ba lallai ku zo min ba saboda lokaci ya ƙure. Amma duk da haka ina gayyatar ku. Zan turo maki IB ɗinki ki nuna ma in-law ɗina. Tunda akwai waya a hannunki, ko zuwa ne Kano ba zan sha wahala ba insha Allah. Bari na barki haka sis, ina da exam gobe, zan yi karatu. Idan siriki na ya dawo a gaisar man da shi dan Allah." Tayyiba ta ce, "Insha Allah zai ji. Allah ya bada sa'a diya, ya sa a dace." Aya ta ce, "Amin, thank you. Kina WhatsApp ne?" Tayyiba ta ce, "Eh, amma ba sosai nake yi ba gaskiya. Ban ji mama da yin wayar ba." Aya na ɗan marmashi ta ce, "Alright, zan tura miki IB tot. Na san ba lalle ku samu zuwa ba, amma addu'ar ku tafi komai kuma za ta wadata." Tayyiba ta ce, "To sis, Allah ya sa albarka, ya sa gidan zaman ki ne." Aya ta amsa kafin ta ce, "Za mu na gaisawa insha Allah, tunda we have digits ma each other yanzu." Tayyiba ta gyaɗa kanta ta ce, "To shikenan sis, a gaida su Iyami dan Allah." Aya ta ce, "Iyami kaɗai? Ummi fa ta dawo?" Da muryar excitement Tayyiba ta ce, "Dan Allah, alhamdulillah, yaushe?" Aya ta ce, "Almost 2 years kenan, har an mayar da aurensu da daddy na." Hamdala Tayyiba ta dinga yi tana faɗin, "Amma na yi murna wallahi. Da a Kano kuke ai da mun zo har gida da Hubbi." Aya ta ce, "Idan mun zo insha Allahu ai zan neme ki tunda da waya yanzu. Amma kuna cikin estate ne har yanzu?" Tayyiba ta ce, "I, muna nan. Ke na manta ban miki zancen nan ba da na jini kuwa. Hubbi ya bar Hubbi yake sanar min da jimawa wai Oga Ahmad ya bar kamfani, ya samu wani aikin a Abuja, da gaske ne?" Aya ta ce, "I, ni ma haka dai na ji. Sis, dan Allah, dan Allah na ce ba." Tayyiba ta ce, "Kin ce fa kina da exam gobe." Aya ce dan murmushi sannan ta ce, "Dan Allah zan samu account number wani ko naki idan kina da shi?" Tayyiba ta ce, "Ai ko ba ni da account, amma me zaki da shi?" Aya ta ce, "Wani abu na gani ne a nan Kano ana siyarwa, kuma ina so ne, shine nake ta neman wanda zan tura wa kuɗi ya siya min, sai ya sa min ko a mota ne a kawo min." Tayyiba tana gyaɗa kanta ta ce, "La, babu matsala wallahi. Bari Hubbi ya zo zan sanar masa sai na turo miki account ɗinsa. Idan an siya zan bayar insha Allah a kawo maki." Aya ta ɗan marmashi ta ce, "Ai ko na ji daɗi sosai da zan samu abin nan." Tayyiba ta ce, "Amma wani abu ne haka, kuma a ina ake siyarwa?" Dariya Aya ta ce, "Zan turo miki sunan da inda zaki same sa insha Allah. Na gode sosai sis." Tayyiba ta ce, "Ni ce da godiya da baki manta da ni ba kika kira ni." Aya ta ce, "Ki yi haƙuri, saƙonki bai iso min da wuri ba sai yau. Baba uwani sun zo biki ta tuna ta bani." Tayyiba ta ce, "Alright, na gode sosai sai da safe." Suna yin sallama Aya ta katse wayar, fuskarta da marmashi kwanciya a kai. Ta dinga tuno alkhairin Tayyiba da Usman da gwagwarmayar da suka sha tare a baya. Kiran Dr. Adil da ya shigo wayar ya dawo da ita hayyacinta. A hankali tana sauke numfashi ta amsa tare da kai wayar kunnenta. Ta yi sallama cikin saisanyen murya. Ajiyar zuciya mai nauyi Dr. Adil ya sauke yana lullumshe idanunsa masu cike da kewar jinta da gajiya. Ya amsa kafin ya ce, "Ayusha, ina kika shiga yau kika bar ni? Ina kiran ki bana samun ki. Kin san yadda na kewar ki kuwa?"
Marmashi ta tana kallon jallallanta da ya fara komawa kalar hanta. Tana wasa da hannunta kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Mom ta sa ni zuwa hina da gyaran jiki, ba mu dawo da wuri ba. Kuma sai yanzu nan ma na kunna wayana." Ajiyar zuciya ya sake wanda har cikin zuciyarta sai da ta ji saƙonsa. A hankali fuska tana yin kamar za ta kece da kuka. Ta ce, "I'm sorry." Muryar shi kamar bai son yin magana ya ce, "Me kike yi? Me kike yi yanzu?" A hankali ita ma ta ce, "Zan je na yi wanka da karatu sannan na kwanta." Ya ce, "Okay, bari na bar ki ke karatun. Da gobe ai shi kenan zan samu lokacin yin magana da matata." Dariya ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay, have a nice dream." Suna yin sallama ta tashi tana dariya ta wuce bathroom. Ta yi ba. Suna gama waya da Aya, Usman yana dawowa. Tana zaune falo da wayar a hannunta. Da fara'a kan fuskarta ta ce, "Hubby, ka san me ya faru?" Yana zama kusa da ita ce, "A'a, sai idan kin faɗa min." Ta ce, "Yanzu da muka gama waya da Sis Aya." Bude ido ya surprise ya ce, "Aya?" Ta ce, "I, ai na ce maka na je garin ban same su ba dukkan su har Iyami. An sanar min ita ma ta koma can Abuja da zama." Ta bashi labarin yadda suka yi da Aya har da dawowar Ummi da auren Aya in the next few days. Mamaki ya cika Usman ya ce, "Amma na yi mata murna. Na yi mata murna fa. Banda lokaci ya ƙure sannan wata ya yi nisa, ai da mun halarci bikin." Ta yi bata ce, "Ni ma wallahi haka na ce mata, kamar kana nan muka yi maganar." Tunawa ta yi da zancen account number da Aya ta ce mata. Da sauri tana kallon sa ta ce, "Yauwa Hubby, dan Allah zan tura mata account ɗinka, ka san ni ban da shi. Ta tambaye ni ne ɗazu wai sako take son ta bani. Za ta turo kuɗi, akwai abin da za a siya mata ne, zan bayar ko gurin direbobi ne masu lodin Abuja sai a kai mata. Ni na ce mata ban da account sai dai naka, amma ta bari na fara sanar maka." Yana gyaɗa kansa ya ce, "Okay, ki tura mata, babu matsala." Ta marmashi ta ce, "Okay, thanks." Suna firar ta shiga WhatsApp number Aya da ta saving, ta shiga ta mata sallama sannan ta ajiye mata details ɗin offline. Tana gamawa ta kashe datar ta ajiye suka shiga mai da hirar Aya da irin zaman da suka yi. Har labarin zuwan da Aya ce bata same ta ba sai da suka yi. Tayyiba na cewa, "Wallahi na ɗauka ta yi fushi da ni, ba za ta ƙara nema na ba. Baiwar Allah, ashe ta zo ni ce ban sani ba. Tun da lokacin babu waya a nuna kuma ba mu da lambar juna. Na san da tana da lambar ka ba zan kasa sanin ta zo ba ko?" Usman da yana ta sauraron ta sai idan na amsawa ne ya ce mata iko a'a. Aya. Sana ta fito wanka na ta sanya riga da wando sannan ta zauna saman study table ɗinta. Bayan ta kashe wayarta ta shiga karatu kamar yadda ta saba. Wani gefe na zuciyarta kuma tana ta tunanin inda Banafsha ta shiga bata zo ta kwanta ba har lokacin. A yanda ta san Banafsha da ƙaunar zaman ɗaki da wuya a ce tana tare da su mom ne a downstairs. Tunda ta zauna ba ita ta tashi ba sai around 12 a.m. Wani irin yunwa yunwa da kishirwa ta ji tana ji. Irin ciye-ciyen da ta yi yau a gidan Hajiya Kaltume ba ta taɓa tunanin za ta ji yunwa ba har gari ya waye. Wayar ta ɗauka ta nufi ƙofa, tana buɗewa ta ga ko ina duhu ɗin, wutar a kashe har na cikin corridor ɗin. Da baya ta koma ta yi saurin mayar da ƙofar ta rufe. Ƙarar rufe ƙofa ya sa mom da ita ta kashe wutar saurin kunnawa sannan ta taho duba ƙofar da aka taɓa. Daidai ƙofar su Iyami da ɗan tsaya har ta kai hannu za ta bar da handle ɗin. Aya da ta yi maza ta kunna flashlight ɗin wayarta ta buɗe ƙofa a hankali tare da leƙowa tana hasko waje cikin sanda tana haɗiyar miyau da ƙyar. Hasken da ta gani a wurin fau unlike leƙowar farko da ta yi ya sa ta sake tsorata. Daidai lokacin mom kuma ta jiyo sai suka yi ido huɗu. Ware ido Aya ta ce, "Mom." Mom na kallonta da mamaki ta ce, "Baki bacci ba yanzu?" Bata rai Aya ta tana turo baki ta ce, "Mom, karatu nai kuma ina jin yunwa. Shine na fito na ga bulbs a kashe. Na ji tsoro ko ina yayi duhu ɗin." Sis Banafsha kuma bata dawo ba. Murmushi mom ta ce, "To yanzu abinda zaki ci zaki tafi ki nemo ko tsayuwa zaki yi kina surutu? Banafsha kuma ta tafi gida tun ɗazu." Shagwaɓe fuska ta ce, "Mom, ni tsoro nake ji, ba zan iya sauka ni kaɗai ba." Mom tana kallon ta daga inda take ta ce, "Iye, idan kika tafi gidanki kuma fa, ke da waye zaki zauna?" Aya ta shiru tana tunani a hankali. Ta dinga kallon mom ɗin ta kasa cewa komai. Mom ta yi murmushi ta ce, "Mu je na raka ki to, tunda ni ina so ki ci kada ki kwanta da yunwa." Har downstairs mommy ta rako ta suka shiga kicin. Cake ta ciro a fridge ta haɗa tea. A nan ta ci sai da ta gama sannan ta ɗauki bottle water suka fito suka koma sama. Sai da mom ta ga shigar ta ɗaki ta rufe sannan ta kashe wutar ko ina ta wuce bedroom ɗinta. Da safe Aya na tashi ta shirin tafiya school. Sannan ta fito bedroom sanye da uniform ɗinta. A gurguje ta tafi ɓangaren Daddy, sauri take ta tafi school saboda exam ɗinsu na sassafe ne.
Suna fitowa kuma za a ɗaura da bikin graduation ɗinsu. Tana shigowa falon Daddy ta same shi zaune yana waya. Sallama ta fuskarta da murmushi a kai. Ta ƙaraso ta zauna next to him. Sannan ta jira ya gama wayar, sannan ta ce, "Good morning, Daddy." Yana mata murmushi ya amsa ya ce, "Are you ready for your final exam?" Gyara kanta ta ce, "Yes, Daddy." Ya ce, "Alright. Wish you all the very best, sweetheart. Allah ya sa albarka cikin karatun, ya sa za a gama a sa'a." Amsawa ta da "Amin, Daddy. Thank you." Kanta ya kai hannu ya dafa, ya mata addu'o'in tsari, sannan ta tashi ta tafi tana dariya tare da cewa, "Bye bye, Daddy." Ya ce, "Bye, sweetheart." Da gurin Daddy sai ta shiga suka gaisa da su Iyami da ke cewa sai sun zo. Ta fita tana cewa, "To, Iyami." Tana tafiya tana kiran Alisha a waya ta ji idan ta tafi school ɗin. Ganin bata same ta ba yasa ta buɗe data ɗinta da niyyar tura mata saƙo, sai ga message ɗin ta yi ba. Buɗewa ta ta duba tana sakin kyakkyawan murmushi ganin ta turo mata account detail ɗin da suka yi magana jiya. Ta yi copying account number, tana fita ta fara tura wa Alisha text ɗin, sannan ta bar cikin WhatsApp ɗin ta tafi mobile bank app ɗinta. Transfer ta yi a gurguje sannan ta ƙarasa sakowa. Falo ta nufo, nan ta tarar da su Ummi da Mom suna faman hidima da su Iya. Gurin su ta je ta gaishe da su dan su Iya da su Inna Asma'u. Sannan ta juya ta nufi inda Mom take ta ce, "Mom, I'm going. Ga waya na, ki taho min da shi idan za ku zo." Mom ta ce, "Alright, my dear, ba za ki tsaya ki yi breakfast ba ne?" Girgiza kanta Aya ta ce, "No, Mom, zan siya wani abu a can kantin ina ci a school ɗin. To, bye." Mom ta ce, "Okay, Allah ya ba da sa'a." Ta amsa tana sakin kyakkyawan murmushi, ta wasu Inna Asma'u da suke mata addu'a sallama ta fita. Direba na sauke ta sanda suka shiga school, sai da ta je kantin ɗin ta siyo meat pie da drink sannan ta tafi class ɗinsu. Tana shiga ta tarar da Alisha zaune tana jiranta. Aya ta ce, "Hey, darling." Alisha ta ɗago da sauri tana ganinta, ta taso tana faɗin, "Oyoyo, darling." Aya tana dariya ta ce, "Awo." Suka rungume juna kafin suka zauna suka shiga fira. Karfe 10 sharp sharp suka fito paper. Idan ka ga yadda student ke ihu suna rungume juna suna wishing ma junansu best, abin zai baka sha'awa. Adil ne ya zo da gudu, ya ƙara ɗan girma da wayo, ya rungume ta yana dariya. Ya ce, "Ya Aya na." Dariya ta masa ta jiyo tare da kamo shi ta rungume sa tana cewa, "Hey, my love, kai da wa kuka zo?" Ya ce da su Mama. Sai kuma ya kama hannunta. Wani mota ya nuna mata daga inda suke ya ce, "Wai ki zo in ji wancan na mota." Da sauri Aya ta juya tana buɗe ido, gabanta na wani irin faɗuwa, ta ce, "Ni?" Ya ce, "I, ki zo mu je ki gansa, wai ya san ki." Ya ce. Motar ta dinga kallo gabanta na faɗuwa fas fas. Bata san waye ba, sannan bata taba ganin motar ba tunda take. Shin waye wannan da yake son hautsina mata tunani a daidai lokacin da take cikin tsananin farin ciki? Tunda ta kalli motar sau ɗaya ta ji kuma tana son zuwa domin jikinta bai bata komai ba. Hannun Adil ta riƙe ta ce, "Okay, let's go and see my love." Dariya ya mata sannan suka nufi gurin. Tana cewa Alisha, "Darling, ina zuwa." Alisha kamar hankalinta na can gurin hoton da suke, bata ma ji ta ba. Kasancewar glasses ɗin was tinted, bata iya ganin wanda yake ciki ba har suka iso. Tsayuwa suka ta gefen direba amma sun fi kusa da back seat, alamar mai kiran nata ba shi yake driving ba, tuƙo shi akai. Tana kallon glasses ɗin kamar ta gano wanda yake ciki. Adil ya knocking. A hankali aka shiga sauke glasses ɗin. Dr. Adil da ke hakimce ya bayyana cikin grey color ɗin suit mai three pieces, idanunsa sanye da baƙin eyeglasses. Ya haɗe kafarsa kamar wani sarki. Ya zuba mata idanunsa yana mata murmushin gefen baki. Ƙwace hannunsa Adil da ya kawo ta ya gudu yana mata dariya. Zaro manyan idanunta Aya ta, bakinta har rawa yake, ta ce, "Au." Zare glasses ɗin ya daga idonsa ya kwantar da kansa yana kallon ta da kyau ya ce, "You didn't expect my visit?" Gyaɗa masa kai ta ya ce, "I just come over to say hi. Zan shiga hospital ne, sun kira ni. How are you? And how is the papers?" Gyaɗa kanta ta tana gyara tsayuwarta ta ce, Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah. Wishing my wife all the very best and hoping that you will pass all the struggle you put day and night with a flying colors." A hankali tana sakin siririn numfashi ta ce, "Thank you." Kallonta ya ci gaba da yi kamar kada ya tafi, da sauri kuma ya mayar da glass ɗin idonsa ya ce, "Bye, I will call you later." Gyaɗa kai ce a hankali tana kallon sa. Yanda ya bala'in kyau ɗin nan kamar kada ta bar shi ya tafi, kawai ce ta kallon sa haka yana mata magana. Girorinsa ya ɗaga mata ya ce, "Hey, kin ji me na ce?" Murmushi ne ya saba cewa labbanta. Ta gyaɗa masa kai, ta gyaɗa masa kanta, Ta ce, "Capital yes." Ya ce, "Okay then, what is up? Kina da matsala ne?" Tana cizon lips ɗinta kamar ba za ta yi magana ba. Ta ce, "I just feel like ne ta kallon ka, kada ka je ko ina." Wani kallo ya dinga yi mata ya ce, "Wow, do you want me to stay that much?" Gyaɗa kanta ta yi a hankali, sai kuma ta ɗago ta kalle sa, fuskar ta da marmashi. Kallonta ta kama shi yana yi, ya wani karkace kai. Sauran ɗauke kanta ta ce, "Ka bar kallo na haka." Ya ce, "Wai zan bar kallon abin da zuciya na ke so? Do you know how nake ji idan muna tare? I feel kamar na haɗe yake kawai, ko zan samu sassaucin abin da nake ji right there." Ya nuna ƙirjinsa saitin zuciyarsa. Kallonsa ta ga inda ya nuna mata. A hankali ta saki kyakkyawan murmushi tare da rufe fuskarta a kunyace.